Wannan take cewa, assalamu alaikum malam, idan za mu yi sallah da mijina ya ya kamata mu tsaya? Za mu jera ne ko kuma ɗaya yana gaba ɗaya yana baya?
To, me zai haɗa ki sallah da mijinki in dai ba kina amarya ne zai koya miki sallah ba, ko kuma ya zama kasalalle bai zuwa masallaci?
Kuma malam, mun ba su uzuri ko sun tashi kiyamun laili su.
To. Ai ina tafiya akan Sun yi tafiya.
Ok, na'am, farilla. Na'am.
Yawwa, da shauransu. To, ala kulli halin, mace ba ke ba ma, kowace irin mace in za ta yi sallah da namiji, to a bayan shi za ta tsaya a baya.
Na'am, malam.
Idan namiji da namiji ne, su biyu za su yi sallah, liman zai tsaya a hagun shi menene shi mamu din. Shi kuma mamu zai tsaya a daman liman. In kuma mazaje ne guda biyu, za su zauna duka su biyu a bayan liman. Idan da mace a bayansu, to ita za ta tsaya a bayan wayannan guda biyu din. Yawwa, to haka ake sallar. In kuma daga ita sai mijinta, to mijin yana gaba, ita tana baya. Saboda haka haka za a yi sallar. Ba za su zo su jeru ba. Ba kamar yadda suke gani a haram ake yi ba. Duk da haram, alhamdulillahi, duka haramain din gaba ɗaya yanzu ana ƙoƙarin tsabtace, amma tsabtace yanzu zai wahala ka ga mace a cikin sahu cikin sallah.
Sahun maza,
Da a Madina ne ake yin wannan. Yanzu har Maka COVID-19 ta kawo musu tsari da suka ga cewa ya kamata ana rabe mata da maza kowanne da shauransu. Amma da sai ka ga mace, sai ka kafar mace tana haɗa dunduniyarta da kafar namiji. To wannan a da kenan, amma yanzu an wuce wannan wurin. Da fatan in za ku yi sallah da mijinki ko za ku yi kiyamun laili, to shikenan sai ya wuce gaba, ke kuma sai ki wuce baya. Amma in sallah asuba ne, ki ce mishi ya tafi masallaci, ya je ya sallah tare da jama'a. Ke kuma ki sallah ki a gida, Allah zai baki lada na jami'in da aka bashi kamar yadda ya je masallaci.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.